Fi sabilillah, lalacewar maza mu hatta kai sarka ɗaukar matansu na aure na sunna suna rabawa abokanai, wannan ya ja wannan, wannan ya ja, kaman karuwai. Matan aure ne fa, matar aure ce fa, ba karuwa bace ba fa. Ka ɗauki matarka ka ba abokinka, shi ma ya ɗauki tashi ya baka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan kuma a Kano mun shiga uku mun
Wato irin waɗannan yara 'yan mata 'yan iska 'yan social media su suke jagwalgwala abu, su taƙwalgwala abu, su damula abu, su canja shi. Abu ya faru a jihar Bauchi Azare, ta zo ta ce a Kano, kuma tana ba wa maza laifi cewa maza sun lalace, su matan ba su lalace ba. 'Yan iskan mata ma su suka ba da ƙofa. Ko zina ne aka yi, in mace bata ba da ƙofa ba, ba yanda za a yi. Mutumiyar banza kawai, ki faɗi abin da kika sani. Jama'a, mu saurara da Allah.
Kuma matan sun tabbatar mun da cewa aran su ake bayarwa. Wannan ya jawo ɗaya ta ce ita fa da ta yi zaman aure ma gara ta bar garin.
Ma'ana malam, wannan zai ba wannan kenan.
Wannan misali, wannan ya ɗauki matarsa ya ba wannan aro, wannan ma ya ɗauki tasa ya ba wannan aro. Haka suke zagire matan. A kwana 6 za ka iya zagaye mata shida, kuma kowace daban-daban.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka ji wani sabon abu kuma.
Kamar yadda muka ga yau gashi cikin ikon Allah, cikin ayyukanka da kake, ka zaƙulo wasu wato masu wata aƙida na ba da aron mata, wannan ya ba wannan aron mata, wannan ya ba da aron mata, kuma ka zo ka gurfanar da su a gabanka, ka binciko su. Akramakallah, yaya kake ji a ce wannan lokaci na nasarar nan da ka samu?
Ai sai dai godiyar Allah subhanahu wataala. Kullum kuma dama muna nan muna ta addu'o'i, bayan Allah suna mana addu'o'i a masallatai. So in ba haka ba, ya za a yi ka gano wannan abin da an jima sama da shekara 2 suka suna yaɗa wannan iskancin a cikin garin Azare, kuma ba mu taɓa ji ba daidai da sakan ɗaya? Amma har Allah subhanahu wataala ya bayyanar da su, su da karan kansu suka zo suka mun bayani cewa ga wasu a cikinsu kuma ga irin abubuwan da suke aiwatarwa. Kuma mun zo da matan kamar yadda ka gani da idonka, kuma matan sun tabbatar mun da cewa aran su ake bayarwa. Wannan ya jawo ɗaya ta ce ita fa da ta yi zaman aure ma gara ta bar garin.
Ma'ana malam, wannan zai ba wannan kenan.
Wannan misali, wannan ya ɗauki matarsa ya ba wannan aro, wannan ma ya ɗauki tasa ya ba wannan aro. Haka suke zagire matan. A kwana 6 za ka iya zagaye mata shida, kuma kowace daban-daban.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka ji wani sabon abu kuma.
Malam, wasu mutane watakila su iya kallon abun ganin cewa yadda ka fito da wayannan mutane, wani ƙarin bayani za ka yi wa al'umma wadda suke kallo ko kuma suka datsi labarin a ƙarshe? Shi yasa muka fito nan na ganin cewa ka gayyato shi babban shehin nasu, kuma ya faɗa cewa ya barranta da su.
Eh, shehinsu ya ce ya barranta da su, kuma mun gaya masa gyararrakin ciki, lalle ya dinga zama. Ko a baya da ya zauna da su suka tabbatar masa da suna yi, wai mafarki, wai ya kwanta ya yi mafarki, manzo Allah ya ce masa wai ya kira wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun kamar rasa maguzanci ne, a'a, wanne kalar iskanci ne? Shin wannan ɗin wanne irin mafarki ne? Kawai shugabanninsu shedan ne, ba wani wanda ya mafarki da komai, iskanci ne. Yanzu ni da aka zo gabana, me yasa ba su iya sun gurfanar da hujja ko da mai rauni bace? Ba wanda ya sai faɗi wannan Babu wanda ya sai karanto wannan iskanci a guna.
Ba su faɗi hujja ba.
Hujja ni mai rauni ma nake nema, hujjar da za ta zamo mai rauni ma ba wanda ya iya kare kansa da hujja mai rauni, mai rauni. Kuma matan sun tabbatar da haka ake, mazan sun tabbatar da haka suke yi. Insha Allahu ta'ala wannan abun na kawo ƙarshen sana har abada. Ni dai a shiyata nan, ban ci a wasu wuraren ba, amma a nan shiyar Katagum Sabiya, wallahi wallahi wannan shine ƙarshen wannan iskanci. Yawwa.
To masha Allah, muna ma fatan alheri.
Allah ya samu dace, Sabiya.
Rahoto daga Sabiya, ɗan izalan Jos, bari in cakale shi ɗan gargajiyan Jos. To alhamdulillah, Sabiya ya yi ƙoƙari wajen tattaunawa da wannan jami'i, kuma alhamdulillahi dukkan bayanai sun fita, sai dai an yi miya an manta da albasa. Abin da ya kamata a tambaya shine, shi malamin nasu, shi shehin nasu, wani aƙida yake? Yana aƙidan ƙala-ƙato ne ta tsine? Idan ba aƙidan ƙala-ƙato ta tsine yake ba, muna buƙatar mu ji aƙidansa. Allah Ubangiji ya sa a binciko wannan kuma a yaɗa shi a social media domin a ƙara kassara aƙidan, a ƙara kashe da'awar da shi wanda yake malamin su ya zo ya barranta da su a wannan wuri. To a ƙara kassara ta domin al'umma su ƙara gane sharrin ire-iren waɗannan manhaji ko aƙidu da ake bi. ‘Yan uwa masu ƙima, ana tsaka da tsokaci da bayani da jimami akan abin da ya faru da wata budurwa, yanda saurayi ya ci amananta ya fidda bidiyon ta, sai ga kuma wannan matsala ta sake danno kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin bakin ciki, abin takaici shine wai an kai shekara 2 ana wannan iskanci a garin Azare da ke ƙaramar hukumar wato ainihin Katagum. Muna fata Ubangiji ta'ala ya karya su.
Ya ƙasƙantar da su kuma ya mana maganin su. Saboda haka jama'a, in Allah ya yarda, da masu irin waɗannan ɗabi'u da masu aikata irin waɗannan abubuwa, Allah zai ci gaba da tona musu asiri, kuma ana maganin su, kuma ana kawo ƙarshen ire-iren waɗannan wato ainihin dambarwa, ko kuma ce irin waɗannan baɗala da ake yi a tsakanin al'umma, al'umman arewacin Najeriya kuma al'umman musulmi. Wannan abin baƙin ciki ne, abin takaici. Abin da zai ƙara wato ainihin baƙanta wa mutane rai shine rahoto da ya fita ɗazu a wurin wato shi Adam Ashaka, yake bayani akan wata ta kira sa akan cewa tana zargi ko kuma tana tsammanin shi wanda ya fidda bidiyon wannan budurwa da take jihar Kano ne ko Kaduna ne, ban dai tantance ba, cewa ita ma ya mata irin wannan abun, kuma tana tsoro, kuma yana amfani da bidiyon wajen wato ci gaba da cimma manufansa a kanta. Ta yaya za ta yi? Ya ba ta shawara, ya yi mata abin da ya dace, ya za ta yi shi ta za ta iya kashe kanta ko wani abu makamancin haka. Kun ga irin abin da ake wato ainihin guje muku kenan. Allah ta'ala yana cewa wala taqrabu zina, kada ma ku kusance ta. Ita menene zina ɗin? Amma kun kusanta, kun aikata, kun zo yanzu kuna nadama. Wannan abin da ya faru ya taɓa ran bayin Allah sosai, rai ya ɓaci. Sai dai alhamdulillah mun samu rahoto cewa akwai ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ya bi hanyar da ya dace wajen amfani da hanyoyin da ya dace wajen ganin an share dukkanin waɗannan bidiyoyi a kafafen sada zumunta. Muna fata Ubangiji ta'ala ya sa wannan ya zamo izina ga 'yan baya, su kiyaye, su kiyaye, su kiyaye. Domin amfanin irin waɗannan abubuwa shine 'yan baya su kiyaye, su kiyaye, su kiyaye, kada hakan ya sake faruwa. Muna fata Ubangiji ta'ala ya wato ainihin kawo ƙarshen ire-iren waɗannan matsaltsalu. Waɗanda ba su kalli tsokacinmu ba ko bayaninmu ba akan abin da muka ɗan taƙaita bayaninsa a nan, wanda Baban Chinedu ya sa, in Allah ya yarda za mu ɗan sanya muku taƙaitacce a cikin wannan bidiyo insha Allah. Ubangiji ta'ala ya datar da mu.
Wata yarinya ta kiran shi a waya, tana ta kiran shi a waya. Ta ce tana so ya haɗa ta da Adamu Ashaka su yi mai ta roƙon shi akan wai tana so yi magana da ni. So ya gaya min yanzu kai turo min numban ta. A tun shekaran jiya ta damun shi ya turo min numban ta. Yanzu ina tafiya na kira ta da safen nan. Ina kiranta tana jin murya na Adamu Ashaka ne, ta fashe da kuka. In malam, dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Malam, ka taimake, wallahi malam in ba ku taimake ni ba na kashe kaina. Nace inna lillahi. Na rantse da Allah malam zan kashe kaina, gwanda in mutu in huta kaza. Me ya faru? Tana ta wai me hukuncin wanda ya kashe kanshi? Nace me ya faru? What happened? Ki ga ni me ya faru. Ni ban san yarinyan ba, kiranta na yi a waya. Tace malam, da wannan layin kake WhatsApp? Nace a'a. Tace dan Allah ka min sallama da layin nan ta layin WhatsApp ɗinka malam, zan turo maka abun alajabi. Yanzu haka ina tafiya ne fa, yanzu haka a jeji nake na za ina bidiyo nan, tsabar abun bakin ciki da abun takaici. Billahi lazi da na mata magana a WhatsApp, kun san me ya faru? Shi wannan tsinannen yaron, Allah ya tsine wa yaron nan albarka. Allah ya wannan yaron, Allah ya tsine mar albarka. Allah ya hana shi jin daɗin duniya da lahira. Tunda nake ban taɓa ganin tsinannen ɗan adam irin wannan yaron ba. Wallahi yarinyar na mata sallama a WhatsApp, ta turo mini bidiyon ta da wannan tsinannen yaron. Yanda ko ga wancan yarinyar ya iskanci da ita, ita ma wannan yarinyar ya iskanci da ita. Shi ya tura mata ta WhatsApp bata sani ba, ya yi iskanci da ita ya tura ta WhatsApp. Kuma dama ya sha ya ce mata zai sa a social media, zai sa a social media ko tamar kaza he tamar. To na wannan din, na wannan yarinyar da ya fara sawa, shi yasa ita wancan yarinyar da ta ga an sa na wannan hankalin ta ya tashi. To tana bibiya na a social media, shine ta kira ni, ya za idan Allah tana so mu taimaki rayuwanta mu yi kaza kaza. Da safen nan nake gaya muku ƴan uwana. The same wannan ga yanzu haka wallahi na kalli bidiyo na daga farko har ƙarshe, na kalla ne kawai bisa larura. Na kalla bisa larura. Ta ce min wannan gayan ai the same abun da ya da wancan yarinyar ita ma ya da ita. Ta ce yayi da ita, kuma abun da ya tayar mata hankali, ya sha ce mata zai sa a social media, ba ta yarda da gaske ba ne sannan ta ga an sa na wannan. Shi ne yake cewa wai mu taimaki rayuwarta, ita fa in ya sa bidiyon nan iyayenta za su tsine mata. Idan ma da iyayenta su tsine mata kawai gwanda ta kashe kanta. Wallahi ƴan uwana, wannan shine abun da ya sa ma na faka da nake wannan bidiyon. Sai nake da mai yarinyar me ya faru, ya aka yi haraka ta faru, ku me yake? Yarinyar take bani labari. Abu na farko yaudaran ta yayi, ya ce mata zai aure ta kaza kaza, har dai ya ja ta hotel. Lokacin da ya ja ta hotel, ya je ɓoye kyamarar a wani waje, irin loka da ake hangin ninka na yadda take ta faɗa, lokan abu da shi ya ɓoye wayan shi a cikin setin gado, ya yaudare ta iskanci da ita. Kun ga which mean ita yar iska ce dama. Me kake hotel? Me kake hotel har ki yadda da wani abu wanda zai aure ki zai ci ki zo ki same shi a hotel? So abun da ya faru ya faru. To tun da iskanci da ita bata sani ba na farkon, to daga baya ya tura mata ta WhatsApp. To daga lokacin ya ce ki zo ki same ni a hotel kaza.
In za ta bashi suke ce wallahi in baki zo bai na sa bidiyo na social media. Daga lokacin ta zo yayi iskanci da ita style kala kala, he ta zo kuma yana iskanci da ita har ya ɗauko waya a gaban ta yana yi, kuma ita ma wancan abin da ya faru da ita kenan. Abin da ya faru da ita kenan. Ta ce bidiyo ɗaya yayi ba da saninta ba, sauran kuma shine to ya riga yayi, in kuma zai yi abu in ta gihe ce zai sake a social media. The most painful part, ya taɓa neman wannan tsinanin, ya taɓa neman kuɗi a wurin da ko 150,000 Kano ba da kuɗi, he wayanta ta sayar ta tura mar dan kada sa bidiyon a social media. Yanzu ta ga an sa bidiyon wannan, shine hankalinta ya tashi, ta nemi wannan ban waya na dan Allah in taimaki rayuwarta, ya za in taimake to ni yanzu wani irin taimako zan miki? Wani irin taimako zan miki? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in mata ku mai da hankalin ku, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Allah ya ce wa sa'a sabila. Wala kar ma ku kusanci zina, kar ku kusanci. This is a concrete warning by God Almighty. Maryam mahaifiyar Annabi Isa, Allah ya ce wallati ahsanat farja. Kai, Yahudawa fa zargin Maryam suka yi tayi zina. Allah ya ce bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan. Yana ɗaya daga cikin manyan laifukan da Yahudawa suka yi. Allah kawai zargi ba suka yi ba. Ya ukta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ukta Haruna, yake 'yar uwar Haruna, ma kana mahaifiyarki mutumiyar kirki, mahaifinki a ina kika samu yaron? Zargi ba suka yi ba. Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama. Saboda wannan zargi Allah ya ce sun yi aikata babban laifi. Maryam ita kaɗai ce ta macen da Allah ya ambace ta sau 34 a Qur'ani. Duk Qur'ani ba ta macen da Allah ya ambace ta, ya ambaci sunanta qararrahe Maryam. Annabi Muhammad ba sunan 'yar shi Fatima, ba sunan matar shi Aisha da Khadija, ba sunan mahaifiyar shi Amina a Qur'ani, wacce ta raine shi Halima, duka babu wata ta macen da Allah ya ambace ta a Qur'ani he Maryam.